Menene?
Rike ka sauke ni.
Yaƙi ake kome?
Da Allah sauke ni.
Kamar ya zo da Allah ki sauke ta. A'a. Menene?
Lafiya.
Wayo Allah.
Rasuwa aka yi?
Ba wani rasuwa da aka yi.
Kama mata.
Wannan dongali haka?
Wayo.
Mutuwa aka yi?
Yaya. Ai duk na kwaso kayan.
Menene?
Ya riga ya sako ni, ni kuma na dawo gidan yayana.
An sake ni nima. Na ce an sake ni nima. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zo a zo fa a zauna fa a yi ɗa kwance uwa kwance fa ba zai yiwu ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta. To
Yaya. Ko kunun kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne.
Kiwa mutane shiru.
Yawwa.
Haka ake yi?
Ke ba za ki haƙurin rayuwa To in ba ma mai garin ba waye zai iya zama da wannan?
Ba za ki ce a komar da ke ba?
To saboda haka abin da za mu yi da ke. Zan je in ba a san menene dalili.
Ya fi.
Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba. Ba na yi. Haramun ne.
Haka ne.
Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba. Ka yanke ɗanyen hukunci. Kada na zarge shi. Ko kuma ita in zarge ta. A'a, ana so ka yi ka zuba ka gani yauwa ka gane menene yake ciki. Ka zo ka yi bincike na gaskiya. Shi yasa.
Dan Allah ka je. Dan Allah mai gida ka yi haƙuri, idan ka je kar ka yi faɗa.
Zan je.
Ko ma mai ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida.
Ya faɗa kama take.
Yawwa. In ta kama ma kar ka yi ta. Ka yi haƙuri.
Yanzu idan na je na tarar idan na je na tarar tsoho na ya zaga zan ƙyale ne? Za ka yi mun komai amma in ka zagi tsohona. In ka zagi tsohona ni ma sai in mulmula.
Za ma ka ji yaya.
Zagi tsohona sai in mulmulo in mulmula ni ma.
Ba fa na son irin halin nan naki fa. Ba fa na son haka fa.
Dan Allah ki taya ni mu tafi.
Wallahi sai kin koma. Komawa kan ya zama dole.
Ina nan wallahi ko garin rogo kuke ci sai na ci gidan yayana ne.
Eh, mu je, komawa zaki koma dole.